Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana salasatu la yadkhuluna aljanna, yace mudminu khamr wa musaddiqu sirri wa qadi'u rahim. Mutane uku ba sa shiga aljanna, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mudminul khamri, wanda suka dawwama a shan giya, wa musaddiqu sirri, da waɗanda suke gaskanta sihiri, wa qati'ur rahim, da masu yanke zumunta. Duk in kika zama mai yanke zumunta, mama miji ta zo ki wani sharri, ki ce kaza, a baki abu ki kaiwa, ƴan uwan miji su zo ki hana su zuwa, ƴan uwan ki su zo, wallahi ba za ki shiga aljanna ba. Saboda me? Kin yanke zumunta. Ranar gobe kiyama, saboda daraja da muhimmanci na zumunta, ranar gobe kiyama mun san dai mala'iku biliyan 4 ne da miliyan nawa suke ɗaukan jahannama. Za su kawo, za a shimfiɗa siraɗi. Idan aka shimfiɗa siraɗi, gefe ɗaya na siraɗi amana yana wurin, gefe ɗaya na siraɗi zumunci yana gefe ɗaya. Allah zai ce su karɓa zumunci, su karɓa hakkinsu. A lokacin baki isa ki wuce ba sai kin biya amana. Amana na komai da kika sani, amana sai kin bashi kafin ki wuce. Haka zumunta, zumuntan babanki, zumuntan mamanki, zumuntan makota, zumuntan waye, duk wannan zumuntan sai kin biya. Shi yasa iyayenmu da kakanninmu ba sa wasa da abin zumunta. Yanzu a zuwa zauna, zumuncin gidanku ma baki sani ba, kakanninki da yawa baki san su ba. Wata baba ta zo, daga ta zo ko an ga baba ta zo da kawai sai a kwashe mata da dariya, don ba san darajanta ba. Ba a san zuwa. Yanzu yara da yawa ba sa zuwa a kai su zumuntansu, wallahi ba a kai su. Mun zama 'yan bariki, ba a kai su. To idan mun san Allah za mu yi wannan. In ba makaranta kika koma ba aka gaya miki waye Allah, wallahi baki da ilimin sanin Allah. Mun gane wannan? Baki da ilimin sanin Allah. So ya kamata mu san wannan, mu gyara. Sannan na biyu shine al-yaqin manafi'ul lishirk, tabbatar wanda zaki kin tabbatar da Allah, kin san yana kore shirka. In dai kin tabbatar da waye Allah zuciyanki, to zai kore shirka kwata kwata, zai kore shirka a rayuwarki. Ina maganar shirka, ina maganar shirka. Ɗazu na so in yi magana akan mai sunansa, akan maganin mata. Haka ne, ina so yi magana akan maganin mata. Akwai wani zani da ake sayarwa na sagi ko kuma zani haka ana sayar da shi. Idan kika ga sun zo sayar da maganin mata, sai su rufe shi, za su rufe shi a cikin wani takarda brown. Idan aka zo aka kawo wannan zanin, ana kawowa wannan zanin, ana kawo shi, za a ba yarinya. Idan ta zo wannan yarinyan, za ki dinga ɗaura shi, za ki dinga ɗaura shi da shi, za ki dinga mu'amala. Ba a wanke zanin, ba a wanke zanin. Muna ganewa? Wani asirin da ake yi kuma shine za ki ɗauki tuwo, gayan tuwo, ki sa shi a jini, ki fito da shi, shi ma a busar da shi, shi ma a daka ba namiji. Ana yin na farcuna da gashin kai, haka ne, su ma duk ana yi farace, a cire gashin nan, a cire ina, duka yi da yawun bacci na farko na safiya, a haɗa shi duka yi magani. Haka ake yi, duk a haɗa su, haka za a haɗa su a je a yi. Mun gane wannan? Now idan har kika san wannan an ta'allaka shi da shirka, wallahi ki gaya ke baki yadda da Allah ba. Idan da kin yadda da Allah, kina da yaƙini cewa Allah ne mai yi, wallahi zaki tsaya a gaban Allah ki roƙa, kuma Allah zai biya miki buƙata. Allah yana biyan buƙata wa bayi a mataki uku. Ko ya karɓa yanzu yanzu, ki yi addu'a yanzu yanzu Allah ya biya miki buƙata, ko ya jinkirta miki zuwa lokacin da ya fi dacewa, ko kuma Allah ya amfani da wannan addu'an ya fi miki. Amma me sharaɗin karɓan addu'an? Akwai sharaɗin karɓan addu'a. Me sharaɗin? Sharaɗin shine ba za ki dinga cin halal, za ki sha halal. Muna ganewa? Za ki tsaftace zuciyanki zuwa waje. Mun gane wannan? Za ki zo wurin sallah ne, za ki zo wurin bautan Ubangiji, komin ki datti, komin ki datti, ba gaskiya, ba amana, ba waye. Kina son Allah ya karɓa miki abin da Allah ya ce ki bi na sanin ilimin waye Allah, kin yi? Kin yi? Baki ba. Amma in kika san Allah waye, Allah ne mai yi, mai bayarwa, mai hanawa, mai azurta, mai talauta, shi ne ubangijin da ya isa a yi domin sa. In dai har zaki wannan, to tabbas ki rubuta ki ajiye, zaki samu ci gaba ƙwarai da gaskiya a rayuwanki. Allah shine ubangijin da ya isa. Mun gane wannan? Kin tabbatar da shi, babu wanda ya isa ya canza miki wannan, babu wanda ya isa ya canza miki wannan. Kina son shi a cikin zuciyanki, yaƙini kike yi da shi. Allah subhanahu wataala ba ubangijin wasa ba ne. Idan har zaki zauna a cikin mahaifiyanki, kina digon mani, kika zama gudan jini, kika zama gudan tsoka, aka hura miki rai kika zo, baki san lokacin da kika zo duniya ba. Ke dai kawai kin gani ne, kin tashi daga shekara 2 kin dan fara wayo, kin fara gane mutane. Wataƙila shine zaki iya dan tuna wani abin da ya faru. Amma lokacin da kike rarrafe kike zama, kin san me ya faru? Baki sani ba. Baki san rayuwar da kika yi ba, baki san ciwon da kika yi da waye da kika yi. Allah subhanahu wataala shi ya raya ki. Kina da wannan yaƙinin Allah zai miki.
Ba cewa zaki ba fa, in kina son ki san waye Allah, ba zama zaki kina cewa, "To ni dai wallahi ni wannan abu ya dame ni, ku yi addu'a mana, addu'an nan fa ana ta yi, ana yi." Kina faɗan haka kin samu matsala. Kina faɗan haka kin samu matsala. Ki yi addu'a, insha Allah zan ƙara da ikon Allah, na gode wallahi. Sai ki ji a zuciyanki kina son ki ƙara addu'an. Wannan yaƙini kenan. Kin yarda Allah zai miki, kina jin within yourself za ki ƙara. Haka ne ko? Kin yadda Allah ne mai rayarwa, mai kashewa, mai azurta, mai talautawa. Kin yadda duk abin da ya same ki kina da yaƙini daga Allah ne. Kin yadda babu wanda ya isa ya sa miki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a tara duk duniya su zo zan cutar da ke da wani abu, sai su cutar da ke ba sai abin da Allah ya rubuta. Da za a tara duk duniya dan su amfanar da ke da wani abu, ba su isa su amfanar da ke da wani abu sai abin da Allah ya rubuta miki. Idan kika yadda da wannan, aikin huta. Wannan ke kin cika surutu da Allah.
A fitar da ita mana. Ina take?
Muna ganewa? In dai har kika riƙe wannan, kika san wannan, to wallahi kin taimaki kanki. In kika riƙe wannan ko, kin taimaki kanki, wallahi kin taimaki kanki. Amma yanzu misali yau muna zaune, idan Allah subhanahu wataala ya sa na samu gida, na samu mota, kika zo kika kin yadda Allah ne mai yi. Ha, Allah samu adanshin ku. Shi yasa malamai suka ce Allah sa mu adanshin ku ma hasada ne. Eh, Allah sa mu adanshin ku hasada ne. Me yasa zan zo gidanki tuntuni ban ce Allah sa mu adanshin ku ba, sai da Allah ya ba a because a wace a Allah sarki ya jami muna shi Allah kuma ya sa kun samu muhalli. To Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa an yi na tsoron Allah, Allah ya kada duk fitinu, Ubangiji rama, Ubangiji kowa ya karo arziki mai albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya kaza kaza. Kina ta addu'a, kina ta addu'a, a Allah sa mu adanshin ku. Kina faɗan Allah sa mu adanshin ku, sai ki ji wani abu ya susa miki zuciya kema, sai ki je ki fara cewa, "In gaya miki da muka ji kin ga gidan Hajiya Maimuna, da gidana ne wannan." Me kai wannan? Me kai wannan? Da gidana ne, kin ga inda ta sa dining table ɗin nan, ni ba a wurin zan saba. Ya baki gaya mata ba? Kar a ce maka hasada. Dama hasadan ne, dama me ne? Ba hasadan ba ne. Mun gane wannan? Idan kina da yaƙini da Allah, kin tabbatar da Allah, wallahi billahi ba za ki shirka ba. Shirka abin tsoro ne, shirka abin tsoro ne. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana idan za mu yi kyauta ma kar mu bari hannun hagu yana sani. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu an ka ni dai kan ban sani ba ko dan ana yi mutane su koya ne, ni ban sani ba, gaskiya ban sani ba. Wasu kan zaki samu suna da Allah, tunda abu ne wanda da yake zuciya baka san yaya ba. Amma dai sai a zo sai kiga an je an yi abinci, an yi waye, sai a ɗauka ake nunawa, wai za a ce in za ka yi aiki foundation ko za ka yi wani abu, sai ka ɗauki hoto ka tura wa mutane irin aikin da kake yi. Dan wani lokacin shedan sai ya shiga yaban kan ma da ake, sai ya zama damuwa. Wallahi sai ya zama damuwa. Shi shedan yanda yake sanda a jikin dan adam, yana da hanyoyi daban-daban a jikin dan adam. Wallahi kai suna aiki sosai, sai ki ji kanki na bunƙasa. Wallahi suna aiki, foundation ina akwai aiki, suna kaza, suna kaza, suna kaza. Ai kana yi don Allah ne. Haka ne ko baka ba ne? Haka ne ko baka ba ne? Akwai wanda zaki ga sun yi, wasu ne ma za su ɗauka su nuna da yawa, za su ce ba su ma faɗa ce su waye ne. Mutane da suke aikin Allah ai sun fa girga. Wani kuma zaki ga sun yi, sai a provoking din, sai su fito, ai ni na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Mun gane wannan? Mu muka yi kaza, muka yi kaza, muka yi kaza. So ya kamata mu gyara. Mun gane wannan? Mu gyara. Kuma musulunci nan ba wanda ya isa ya fariya da shi wallahi. Idan da zaki fariya da musulunci shine ranar da Allah ya baki aljanna. Ke wai gaya miki kina yi daidai? Kuma cewa aka yi dama dan Allah ya miki gata a matsayinki na musulma, shikenan kawai ki zo ke wataƙila za ki ga mata wata tana ba mu labarin irin wannan shirkan. Kuma wallahi kar ki ga mata wai da hijabi da waye da waye da waye, abin da yake zuciyarta daga ita sai ubangijinta, daga ita sai ubangijinta. Aya Nabi sallallahu alaihi wasallam ce mana, inna Allah ta'ala la yanzuru ila ajsamikum wala ila sawarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya duban kyawu, baya duban jiki, kuna abin da yake duba shine ayyukan mu da zukatan mu. Matan nan.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.